Zama na amana aka so ga masoyan juna. Zama na limana ni da kai mu zauna tare.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Arman Malik wanda Salma yar Lele ta wallafa. A jeren motocin suka fara tafiya a hankali har suka fita daga tafkeken airport ɗin wanda ya zama international airport. Kan titi suka hau tare da fara tafiya cikin wani irin speed. A hankali ya shehi ya gyara zamansa tare da yin gyaran murya. Gane nufinsa ya sa direban da ya kasance Balarabe sanye da baƙin rawani ya fara saisaita gudun motar tasa. Ganin haka ya sa gaba ɗaya sauran motocin suka shiga taitayinsu tare da daidaita tafiyarsu, don ya shehi bai fiye son gudu da mota ba, sakamakon idan ana gudu sai ya ji kansa na juya masa. Har suka shiga cikin garin Makka yana lafiya jikin kujera, idanuwansa a limshe, har suka zo cikin gari. Hanya ce ta rabu uku, ɗaya wadda za ta kai ka masallacin Makka, ɗaya gidan sarkin Makka, ɗayar kuma cikin gari. Hanyar cikin gari sauran motocin suka yanke suka bi, ta ya shehi kuma kai tsaye hanyar da ta sada su da gidan sarkin Makka suka nufa, don suna da babban taro na manya-manyan malamai da limaman garin Makka. Bai ko motsa ba sai da suka ƙaraso tafkeken gate ɗin gidan da jami'an tsaro suka zagaye shi ko da za su ga wani abin cutarwa. Tsayar da motar ya shehi suka yi, ko da suka leƙa ta window suka gan shi, da sauri suka ba su hanyar wucewa, don ya shehi sananne ne a cikin ƙasar har ma da kewayenta. Kai tsaye driver ya shige da motar cikin gidan, sai da ya daidaita parking a cikin manya-manyan motocin da suke tsakiyar gidan, ya fito ya buɗe wa ya shehi mota. Kafin ya juyo ya kalli ya shehi da idanuwansa suke limshe ya ce, "Mun ƙaraso," ya faɗa a hankali. Buɗe idanuwansa ya yi tare da fesar da numfashi a hankali, ya zuro zarazaran kafafuwansa waje. Kusan minti 5 kafin ya zuro gangar jikinsa daga cikin motar. Ya fito baki ɗayansa yana daidaita zaman alkyabbar jikinsa, sannan ya baza ta. A hankali ya fara takawa yana fesar da numfashi har ya ƙara sawun tafkeken ƙofa da wasu manyan sojoji suke tsaranta. Ganinsa ya sa suka wangale masa ƙofar shiga. A hankali ya zare kwabashu ɗin da ke ƙafarsa kafin ya zara kyakkyawar kafarsa cikin falon da bismillah akan harshensa. A hankali ya furta "Assalamu alaikum." Yana ɗago da zarazaran idanuwansa da manyan kyawawan idanuwansa farare masu ɗauke da nau'in blue ɗin eyeball. Cike da tsantsar mutunta juna suka amsa masa da ɗan murmushi a fuskokinsu. Ƙarasawa ya cikin falon ya fara ba su hannu ɗaya bayan ɗaya suna musabaha na al'adar Larabawa. Ko da ya ƙarasa gurin sarkin Makka sai da ya ɗan rusunar da kansa alamar ban girma. Murmushi ya yi, yana son wannan girmamawar da ya shehin yake yi masa, shi yasa yake ƙara ƙaunarsa, domin shi mutum ne mai son mai girmama shi tare da girmama shi shi ma. Kujerar da take kusa da sarkin ya nuna masa tare da cewa, "Ga gurin zama, ya shehi Malik." Kallon kujerar yayi tare da yi masa ɗan godiya da murmushi kafin ya zauna. Gaba ɗaya sauran limaman kansu ɗaurewa yayi, don sun ɗauka kujerar ta sarki ce, domin dukkaninsu babu wanda ya zauna irin ta sai shi. A hankali sarki ya shiga gabatar da abin da ya tara su. Bayan gama maganarsa suka ɗan yi maganganu da suka danganci azumin watan Ramadan. Bayan gama tattaunawa ne aka zaɓi wanda za su gabatar da sallar tarawihi. An zaɓi mutane da yawa wanda aka tabbatar babu wani babban uzuri a kansu lokacin. Bayan gama zaɓar su aka zaɓi waɗanda za su gabatar da sallar ƙiyamun laili. Shi ma aka zazzaɓa. Ya shahidai na zaune banda ya mutsa fuska babu abin da yake yi. Dan ya kagara a tashi daga taron saboda gajiyar take ɗawainiya da gangar jikinsa. Bayan gama komai, kowa ya nutsu domin sarki zai fitar da wanda zai zama special imam, wanda shine mai jan sallah, sai dai idan wani babban uzuri kafin wanda aka zazzaba su maye gurbinsa. Ba tarawihi kaɗai ba, hatta da ƙiyamun laili. Manyan limamai duk sun nutsu, kowa na fatan zama wannan imam ɗin, sai dai ya shehi kowa jikinsa. Dan idanuwansa a limshe suke yana ta kirari ga Ubangiji, wanda in baka lura da yadda yake sauke numfashi ba, zaka rantse barci yake yi. A zahiri kuwa dukkan abin da suke yi yana sauraron su, yana kuma kallon su ta ƙasan idanu, sai dai uffan bai ce da su ba. Tun bayan gama gaggaisawa da suka yi ya zauna bai ce komai ba. Kallon su gaba ɗaya yayi kafin ya ce, "A wannan shekarar ya Shehi Arman Malik ne zai zamto shugaban limamai. Shine zai dinga fitar da tsare-tsaren da za a yi amfani da su. Sannan shine special imam. Muna roƙon Allah ya taya shi riƙo." Ya faɗa idanunsa akan sauran imams ɗin.
Kallon kallo suka yi wa junansu kafin suka taya ya shehi da idanuwansa ke limshe murna. Bayan gama taya murna, sarki ya yi musu kyauta, sannan suka yi sallama suka fice. Sai da duk suka fice kafin ya shehi ya sauke nan nauyar ajiyar zuciya. Kallon Sarki Tajuddin Abdulgafar yayi tare da cewa, "Shukran laka ya sayyadi." Ya faɗa yana ɗan faɗaɗa fuskarsa, sai dai ba murmushi ba ne akan fuskar. Dukan kafaɗarsa yayi kafin suka miƙe, yana ɗan masa jawabai game da shirye-shiryen. Bayan gama maganganu aka ƙara masa escort da motoci, sannan aka ba shi lafiyayyar mota tare da kyautar babban gida a kusa da babban masallacin Makka, wanda ba zai masa wahalar zuwa ba daga masallaci. Godiya sosai yayi wa sarkin kafin ya wuce, tilin escort ɗinsa na bin sa a baya. Kafin ma ya ƙarasa gurin motarsa tuni an buɗe masa, yana zuwa ya shiga da bismillah, aka rufe motar, sannan su ma duka suka shige motocin da suke bayan tashi da ta gabansa, a hankali suka fara tafiya cikin ƙwarewa. Asalin gidansa da yake babbar anguwar Shara Mansur da take cikin garin Makka suka wuce. Idanunsa na limshe har suka ƙarasa tafkeken gidansa da yake cikin unguwar. Gida ne babba na gani na faɗa. Gaba ɗaya gidajen da suke unguwar, gidansa ne da number one gurin kyawu da tsari. Har da wasu akwakun fitilu masu kyau sai kaloli suke badawa. Suna danno kai gurin gidan, gaba ɗaya gate ɗin gidan mai kyau da tsari ya yaye sama. Cikin nutsuwa suka sulala da motocinsu cikin gidan. Sun ɗan yi tafiya mai ɗan nisa kafin suka iso asalin cikin gidan, wanda shi ma yake ɗauke da wani gate ɗin. Horn suka yi, wanda ya sa da sauri gateman ɗin gidan ya rugo ya buɗe musu gate. Sulalawa suka ƙara yi ciki, suna shiga wani babban parking space mai kyawu da tsari, wanda yake cike da motoci masu kyau kala-kala ya bayyana. Gaba ɗaya motocin a wajen parking ɗin suka tsaya. Motar ya shehi ce kawai ta samu shigewa ciki. Bayan driver ya daidaita parking a cikin parking lot ɗin ne aka buɗe masa motar. A gajiye yake sosai, hakan ya sa bai ɓata lokaci ba gurin fitowa daga mota. A hankali ya fito yana baza alkyabbar jikinsa, cike da tsantsar gajiya yake ɗan limshe gajiyayyun idanuwansa tare da fesar da sassanyar iska. Haka har ya zo dab da ƙofar shiga cikin falon part ɗin. Tsayawa ya na 'yan mintuna sai da ya ji takun direbansa kafin ya juyo. Tattasan hannunsa ya miƙa ya karɓi briefcase ɗinsa kafin ya ce, "Jazakallahu bi khair." Yana faɗin haka ya juya ya shige ciki. Ciki ciki ya yi sallama cikin sassanyar muryarsa mai ɗauke da zallar gajiyawa. "Wa alaikas salam." Wata babbar mace ce ta furta cikin sanyin hali, idanunsa ya sauke akan fuskarta mai ɗauke da murmushi. Ta gefenta ya wuce yana sauke numfashi, bata yi magana ba har ya haye sama. A hankali ta miƙe, kicin ta nufa, bata jima ba ta fito da madaidaicin flask da ƙananun cups, sai kwalin shuga da teaspoon, ita ma saman ta haye. Ƙofar farko ta kwankwasa tare da tura ƙofar, har ɗan falo ne mai kyau da tsari ya bayyana. Sayayyen kamshi tare da sanyin esin cikin falon ne ya haɗu ya gauraye falon tare da ba da wani ni'imtaccen ƙamshi mai sanyaya zuciya tare da sanya natsuwa. Kan ɗaya daga cikin royal chairs ɗin da ke falon ta zauna, tare da jawo center table ta ɗora tray mai ɗauke da flask da cup a kai. Jiransa ta shiga yi, ganin an share awa ɗaya bai fito ba, ya sa ta miƙe ta fita. Tana fita babu jimawa ya turo ƙofar bedroom ɗin ya fito. Yana ta baza ƙamshi, yana sanye da jallabiya faratas da wando. Kansa yana lallaɓe da hirami ja da ɗigon fari. Hannunsa zube a cikin aljihun jallabiyar, sai zuba ƙamshin turare yake yi. Fuskarsa na fitar da annuri da haske mai ɗaukar hankali. Ya yi wani fitinannen kyawu, yana tafa kansa a ƙasa yana tasbihin da baya rabuwa da bakinsa. Zama ya kan kujera yana fesar da numfashi. Jingirar da kansa yayi tare da zame labbansa na ƙasa. Ya zamana yana cikin bakinsa, a hankali ya fara tsotsa cikin wani irin salo na musamman. Shi kuwa zallar gajiyawa da yunwa ce ta sanya shi yin hakan, don rabansa da abinci tun jiyawar haka. Wayarsa ya ɗauka a hankali tare da danna namba, ringin ɗaya biyu a na uku ta ɗauka cike da nutsuwa. "Assalamu alaika." "Wa alaiki salam, yunwa nake ji." Ya furta a hankali, yana ajiye wayar ta shigo sanye da hijabi dark blue. Ta zuro siraran hannuwanta ta cikin hannun hijabin. Fara ce sosai, sai dai tana da ɗan jiki babu laifi. Zagayayyar fuskarta ta fito ras a cikin hijabin. Tana tafe tana fitar da ƙamshin humra mai masifar ƙamshi. Sallama ta yi, ya amsa mata can ciki-ciki ba tare da ya buɗe idanuwansa ba. Tana ƙarasowa tsakiyar falon ta cire zumbulelen hijabin jikinta ta ajiye akan kujera sita. Kyakkyawar surar jikinta mai kyawu da tsari da ta gama haɗewa cikin ɗamammun kayanta mai kyau. Sanye take da riga fara body hug, sai black ɗin wando skin tight wanda ya bala'in ɗame ta shi ma iya cinya. Gaba ɗaya surar jikinta ya bayyana da shape ɗinta mai zubin Coca-Cola.
Jikinta sai faman glowing yake yi, ƙarasawa ta yi kusa da shi tare ɗan zama ta shige jikinsa a hankali. Ta farta shehi, idanunsa ya ɗan matse a hankali, ta ɗora yatsun hannunta da suka sha jan lalle a kan fuskarsa, tana bin sajensa da yatsunta tare da ja masa gemunsa. Kyakkyawan murmushi ya sakar mata tare da riƙe hannun ya yi kissing nasa. Ya buɗe idanunsa akan hannun, idansa ƙuri akan yatsun na wasu mintuna, yana kallon jan lallen da ya yi masifar yi wa hannun nata kyawu sai sheƙi yake yi. Ciro bakinta ta ɗanyi tare da gyara zamanta sosai. Gaba ɗaya rabin jikinta ya zamana yana nasa ne. Ta ɗaura kanta akan ƙirjinsa tana shagwaɓe masa. Wane ne ya yi miki? Ta tsinci maganarsa a sama. Ayyana ta faɗa kanta tsaye. Bai ƙara cewa da ita komai ba, sai sakin hannun nata da yayi yana gyara mata hular kanta mai gashi wanda take kamar ta sanyi. Zamowa ya da ita tare da zama akan kafet. Miƙewa ta yi ta dawo gabansa tare fara warware cups ɗin da Ayyana ta haɗe guri ɗaya. Ta ajiye tare da buɗe flask ɗin ta fara tsiyayo kofi, sai tarri yake yi, sai da ta zuba rabin cup ɗin kafin ta bar shi haka. Shuga ta ɗauka ƙwara uku ta zuba tare da jujjuyawa. Sai da ta gama ta kalle shi, shi ma ita ɗin ya kalla, sai ta ƙyalƙyale da dariya. Taɓe bakinsa yayi bai ce mata komai ba, sai jawowa da yayi shi ma ya fara haɗawa. Shuga ɗaya tal kawai ya sanya a ciki tare da jujjuyawa. A hankali yayi bismillah tare da fara sipping coffee ɗin. Tana gefensa ita ma tana shan nata. Kafin ya gama sha, tuni zufa ta wanke masa fuskarsa. Hankacif ta ɗauka tare da fara goge masa goshinsa wanda yake fitar da gumi, sai da ya shanye tas kafin ya saki sassanyar gyatsa. Hamdala ya yi lokacin da ya tabbatar da cewa cikinsa ya cika. Sannu ta yi masa, sannan ya gyara zamansa inda yake zaune. Kanta ta ɗora a kan kafaɗarsa ta ce, "Baɗa, ba za mu je gurin Affa ba?" Ta faɗa tana wasa da gashin kansa wanda yake har bayansa. Shiru ya yi mata, jan gemunsa ta ƙara yi wanda hakan ya sa ya limshe idanuwansa tare da ƙara buɗe su saboda zafin jan da ta yi masa. Miƙewa ya yi, yana miƙewa ita ma ta miƙe. Da sauri ta nufi bedroom ɗinsa, bata tsaya ko ina ba sai gaban wardrobe ɗinsa. Buɗewa ta yi ta zaɓo masa wata alkyabba baƙa mai touch ɗin milk, ta fito da ita a hannunta. Tana zuwa ta rataya masa tana kallonsa. Ƙarasawa ya yi yana sauke numfashi, babu ƙarya ya gaji sosai, amma idan bai wa wannan 'yan rigimar tasa abin da take so ba, ba za ta bar shi kwanciyar hankali ba. Tire ɗin ta ɗauka sai da suka zo inda hijabin ta yake ta ɗauka ta sanya suka fito. A kicin ɗin sama ta ajiye kayan suka fito. Suna fitowa suka tarar da Zain Malik tsaye, da alama shigowarsa kenan. "Na riga ka ai," ta faɗa tana dariya. Tana ƙarasowa gurinsa suka yi shaking hands. Shiru ya shehi yana kallon su kafin cikin faɗa ya ce, "Ban hana ku wannan ɗabi'ar ba?" Ya faɗa cikin kakkausar murya. Shiru suka yi dukkaninsu, kallon su yayi sannan ya wuce. Da sauri suka bi bayan shi suka fita yana ta faman baza alkyabbarsa. Suna zuwa aka buɗe musu mota suka shiga. Sai da aka fara tafiya kafin ta zame daga inda take zaune ta koma kan jikinsa ta zauna. Sai da suka ɗan yi nisa da gida ya ce, "Ɗabi'ar banza ko? Sau nawa ina miki gargaɗi akan haka? Shin ba kya tuna cewar ke matar aure ce? In na ƙara ganin haka za ki ga hukuncin da zan yi miki." Ya faɗa fuskarsa a kamile. "Ba za mu ƙara ba, kuma a gaskiya ni ba matar aure ba ce," ta faɗa cikin rigima. Yana kallon bakinta ya ce, "Wace ce ke?" Tura bakinta ta yi kafin ta ce, "Yarinya mana, sai na girma zan yi aure." Ta faɗa cikin zallar yarinta. "Allahu ya hadiki." Da sauri ta ce, "Amin ya shehi." Tare da lafewa akan jikinsa ta yi shiru har suka ƙaraso Royal International Hospital da yake cikin garin Makka ba ta ƙara cewa komai ba. Dan hannunta ma na baki tana tsotsar abinta. Suna tsayawa ya zare ta jikinsa tare da ɗan matsawa. Ana buɗe masa ya fito cikin kamala da cikar zati. Ita ma zagayawa aka yi aka buɗe mata ta fito. Zagayawa ta yi gurinsa suka fara tafiya a tare bayan ta gyara hijab ɗin jikinta. Ta rufe idanuwanta da niƙab ɗin jikin hijab ɗin. Idanuwanta kawai ake iya hangowa, a haka suka shiga cikin asibitin. Bayan shigar su cikin reception ɗin asibitin suka nufi wani sashe na daban, sun yi tafiya kafin suka ƙaraso wani haɗaɗɗen sashe mai kyau. Ƙofar room 2 suka tura suka shiga bakin su ɗauke da sallama. Ayyana da bata jima da zuwa ba, ita ce ta amsa musu sallama. Ƙarasa shiga suka yi cikin room ɗin mai kama da gida, dan falo da bedroom ne. Zaman Halimatu ta yi kusa da ita tana mata magana. Ya shehi kuwa ciki ya wuce abinsa ba tare da ya zauna a nan ɗin ba. Duk da ya san ko ya yi sallama babu wanda zai amsa masa, amma haka ya yi sallamar tare da shiga ciki. Gadon ya nufa tare da rabawa gefe ya zauna. Wani kyakkyawan tsohon mutum, dan ba a kira shi da matashi ba, dan zai haura shekara 70, shine kwance a kan gadon. Fari ne sosai wanda kallo ɗaya zaka yi masa ka yi wa ya shehi kasan suna da dangantaka ta jini sosai, ko dai mahaifinsa ko kuma yayansa, dan kamar tasa har ta ɓaci. Sai dai yana kwance ne yanda ka san mutum mutumi baya motsi.
Banda idanunsa farare tas da suke jujjuyawa, babu wata jijiya ta cikinsa da take harbawa. Rike hannunsa ya shehi yayi tare da yi masa magana a hankali, duk da baya iya magana, amma fuskarsa ta fallasa asirin jin daɗin ganin ya shehi da yayi. Dan sosai fuskarsa ta washe, duk da ba murmushi ba ne akan fuskar, kuma ya kafe guri ɗaya da idanu. Ayyana da Halimatu ne suka shigo cikin bedroom ɗin. Ya shehi ya kalli Ayyana cikin girmama yayar tasu ya ce, "Zaitun." Ya faɗa yana riƙe da hannun Affa. Matsawa ta yi kusa da drawer ɗin da kaya ke ciki. Ta ɗauko kwalbar zaitun ta miƙa masa. Karɓa ya yi tare da buɗewa ya tsiyaya. Ya fara shafa masa a hannunsa da yake tubus, babu gautsi babu komai. Kamar bayan kifi, tsabar sulɓi. Ba iya hannun nasa ba, hatta da ƙafafunsa haka suke da taushi tabbas. Kuma hakan ya faru ne sakamakon daɗewa da yayi a guri ɗaya yana zaune da kuma tsabar gyaran da yake samu. Sai ƙarfe 10 na dare suka shirya wucewa. Suna fitowa su Zain na zuwa, don su ne suke kulawa da mahaifin nasu da daddare. Har za su yi shaking hands shi da Halimatu, sai suka tuna da gargaɗin ya shehi. Suna juyawa suka ga ya tsare su da idanuwa kuwa. Tsaki yayi a hankali don ya lura ɗabi'ar ta bi jikinsu, sai ya ci mutuncinsu za su daina. Sumi-sumi ta dawo bayansa ta tsaya, wani irin kallo ya maka wa Zain Malik kafin ya wuce. Shi kuwa sosa kansa yayi don ya san shirin ya shehi abin da yake nufi. Har suka fito reception tana makale a bayansa tana bin sa a baya. Gefen hijab ɗinta a hannunta tana tafiya tana wasa da shi. Kai ka rantse yar shekara 8 ce, tsabar shiriritarta da wauta. Wani ɓangare suka ƙara nufa, ita dai tana biye da shi a baya, har suka isa wani ɓangare, sak shigen na safa. Dan wannan ward ɗin na yara ne. Wani ɗaki ya tura ya shiga da sallama a bakinsa, kamar yadda ya yi ita ma haka ta yi da sallamar ta shiga a bakinta. Babu kowa a ɗakin sai yarinyar nan dai da ke kwance a kan gado, fuskar ta manne da oxygen. Babban yatsan hannunta an sa mata wani abu mai kama da clip ɗin matse shanya. Hannunta ɗaya na ɗauke da ledar drip, gaba ɗaya jikinta an yane mata shi da mayafi. Gashin kanta kuwa an rufe shi ne da wata kalar hula mai shara-shara. Har suka ƙarasa gaban gadon, Halimatu bata ankara da yarinyar da take kwance kan gadon ba. Tsayawa ta yi gaban ya shehi za ta yi magana, sai lokacin ne ta lura da yarinyar take kwance a kan gadon. Kafe yarinyar ta yi da ido na wani lokaci, sannan ta ce, "Ya shehi." Bai kalle ta ba, haka kuma bai amsa mata maganar tata ba. Matsawa ta yi ta riƙe hannun yarinyar ɗaya ta ce, "Yarinya mai kyau, ina son ta sosai," ta faɗa tana kallonta. Ganin ko motsawa ba ta yi ba, yasa ta ce, "Ya shehi, ba ta motsi fa, ka ganta kamar wadda ta mutu, ko dai ba ta da rai ne?" Ta jera masa tambayoyin a jere, rasa wadda zai amsa mata yayi. Hakan yasa yayi shiru da bakinsa, yana kallon yadda yarinyar ke fitar da numfashi. Basu jima a ɗakin ba ya fice, ganin ya fita yasa ita ma da sauri ta bi bayansa, har tana haɗawa da gudu-gudu. Sai ta cin masa kafin ta daidaita tafiyarta. Haka suka jera suna tafiya har suka fito compound ɗin asibitin inda jerin motocinsu suke. Ganin motocin ba wanda ta saba gani ba ne yasa ta ce, "Shehi, ina ka samu wannan motocin da yawa kuma ba naka ba ne?" Izuwa yanzu ya gama gajiyawa da tilin tambayoyinta wanda ya fara sanya kansa ciwo. Cikin yanayin kama kai da kamala ya ce, "Sato su na yi," ya faɗa ba tare da ya ko kalli inda take ba. Tsayawa ta yi ta riƙe bakinta, ganin ya kusa shiga mota ya sa ta ƙara kwasa da gudu zuwa gurinsa. Bai fi sauran taku 2 zuwa 3 ta ƙarasa gare shi ba, zumbulelen hijab ɗinta ya harɗe mata ƙafa. Ta yi gaba za ta kifa cikin jaddada sunan Allah da ya kama bakinta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta furta da ƙarfi kafin ta kifa ya riƙe hannunta tare da jawo ta jikinsa, ta kifa akan ƙirjinsa. Al'amarin kuma da ya haddasa wa ya shehi wani yanayi na daban wanda san bai shirya wa hakan ba. Dan lokacin da ta tashi sauka a jikinsa sai ta sauka a bahagon yanayi. Gaba ɗaya ta zuba hannayenta akan ƙugunsa tare da rungumo shi sosai. Zare ta yi daga jikinsa ya fara yarfa mata ruwan faɗa cikin sanyinsa wanda san babu hayaniya a cikinta balle kuma fusata. "Ba kya da kula ko? Ba na hana ki gudu ba? Duk ran da kika ƙara gudu har kika yi attempting faɗuwa ba zan riƙe ki ba, sai dai ki faɗi ki karye," ya faɗa yana zare ta daga jikin nasa. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Billa na samu da ganin ta ta iya taɗi.
Ulale.
Biki mai aure a gida na ya zamkinta.